A world where inequality and social injustice persist, there are organizations that strive to make a difference. Welcome to Rabona Jama'a Foundation, a non-governmental organization dedicated to empowering vulnerable groups across Nigeria, particularly in Bauchi State. With a mission to provide support and assistance to those in need, Rabona Jama'a Foundation is a beacon of hope for many.
Aƙidar ƙungiyar nan, ƙungiya ce daman wanda 'yan jihar Bauchi suka ƙirƙiro ta da niyyar cewa a dinga taimakawa jama'a ta hanyar, akwai maganar su women empowerment, akwai maganar agri da kuma taimako na marasa lafiya da sauransu. To wannan ƙungiya tana cikin lungu da saƙo na jihar Bauchi. Daga kaɗan daga cikin abin da muke yi shine ƙungiyar nan ta ɗaura wa kanta ba da taimako na marasa abinci a marasa lafiya. Yanzu duk wani wanda ya je ya kwanta a specialist na Bauchi ya yi sati guda, dole ya ga ƙungiyar nan sau uku ta kai abinci a marasa lafiya.
From providing medical care to those in need, to empowering women and girls through education and economic opportunities, Rabona Jama'a Foundation is committed to creating positive change in the lives of vulnerable individuals and communities. Recently, Rabona Jama'a Foundation visited Bununu, headquarters of Tafawa Balewa Local Government, to celebrate the wedding ceremony of one woman who accepted Islamic religion and to offer palliative support to nine others, making 10 of them who have accepted Islam.
To jama'a, aure ya kullu tsakanin Muhammadu Muktar da Maryam bisa yardan Allah, yardan waliyansu. Wakilin Muhammadu Muktar ya nemi arzikin auren ya a wajen waliyin Maryam. Waliyin Maryam ya aurar wa Muhammadu Muktar.
Allah ya sanya albarka.
This joyous occasion marked a new beginning for those women, and Rabona Jama'a Foundation was honored to be part of it.
Mun zo da halartar ita bikin ita wannan baiwar Allah da ta samu ta musulunta, za ta yi aure. Sannan kuma waɗanda suka yi sun ce mana mutane 10 ne, an yi na tara, saura guda ɗaya yau. To shine wannan ƙungiya ta kawo musu taimako na fulawa da injin ɗin taliya da kuma tebur ɗin da za su ɗora da kuma 10,000 10,000 dai su ɗan yi kuɗin mota su koma inda su.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dalili saboda wani lokaci sai a gani in an yi auren, in ba ɗan abin da za a yi ɗan yi sana'a, sai ya zama na zo ana zuga su ana cewa ai ku fita don kun yi musulunci ne kuke shiga wannan matsala. To gashi nan dai farko ne dai a fara, insha Allah kuma za mu ci gaba.
Alhaji Isubu Adamu is a member of Council of Ulama and Hisbah representative in Bununu Town. He said the foundation has been a blessing to their communities. He, however, cited an instance where two women were stigmatized by their family members for accepting Islam. However, it took the effort of many concerned brotherhood to come to their aid, and the foundation is today providing them with the necessary support and assistance.
Wannan baiwar Allah ta samu kanta cikin yanayi na tsadar rayuwa. A duk yadda ake mata barazana cewa ta koma wancan addinin, ta ce ita addinin ta riga ta gaskata Allah ɗaya ne, saboda hakan ta mutu akan wannan addinin ma shikenan ai dama.
Allahu Akbar.
Wannan yana daga cikin karfafawa da tabbatarwa cewa wannan baiwar Allah ta yi wannan addini domin Allah ne. Mace na biyu ita ce Rashida, tashi. Ita ba gasa ce. Duk yadda za a yi don saboda a maida wannan baiwar Allah ta koma addinin Kiristiyaniti, ta ce ba za ta koma. Sai aka samu nutsuwa cewa iyayenta babu komai. Sai ta ga ya kamata je ta gaishe su. Musamman ta ɗanyi tanadinta ta je don ta gaida iyayenta. Allah cikin ikonsa, da ta je mahaifinta baya nan. Sai wanta ya shigar da ita cikin gida kamar dai abun alkhairi, ya je ya ɗaure ta, ya ɗauko kebul. Mijinta da ya kai ta Ya ji tana kuka a ɗaki ana mata duka, yana neman ɗaukin da a taimaka a zo a ƙwace ta. Su da ke su ne majority a wajen, cewa suke da me ya kai ta wancan wajen. A ƙarshe masu ƙarfin hali suka zo bayan ta sha azaba, suka zo suka ƙwace ta.
Thus, the foundation's impact extends beyond the individual beneficiaries. The organization's work has also helped to foster greater understanding and acceptance within the community, promoting a culture of tolerance and inclusivity.
Council of Ulama, sauran limaman cikin gari da mutanen gari gaba ɗaya, wannan alheri da suka kawo, Allah saka musu da alheri. Kuma za mu ci da ƙarfafa su. Kuma tsakani da Allah, kowa ya sani, ƙungiyoyi biyu zan ce, ko ɗayan ba ƙungiya ba ne. Council of Ulama da FOMWAN, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Duk abin da shafi na matsalar addini za su shigo ciki su warware, ba sai an je kotu ba. Su kuma FOMWAN da suka riƙe wannan abu, Ubangiji Allah ya saka musu. Su kuma foundation da suka zo, muna muku fatan alheri, kun zo da alheri, kun tallafa marayu, kun yi aikin musulunci. Duk taron da aka yi, duk wanda ya zo na Allah ba shi lada. Kun yi aiki ne na musulunci. Sannan wanda aka ba su mata, kamar yadda na'ibi ya faɗa, wallahi tallahi ba suna hannun Hisba ne kaɗai ba, suna hannun duk al'ummar musulmai ne, suna hannun mu ne. Idan mun ji an musguna musu, ba ita kaɗai ba na yau, duk wanda suka musulunta nan guda tara, mun ji mazajen su musguna ba gaira ba dalili, kamar yadda masu shugaban majalisar malamai ce ana kai su gidaje, ana kai su, ba za mu yarda ba. Ba tsari ne na musulunci ba. Dama kai namiji kai ne za ka kawo abinci wa matanka, ba mata za ta je kana kwanci kana gwarci.
Rabo na Jama'a Foundation is a shining example of the impact that can be made when individuals and organizations come together to support a common cause. As we celebrate the success of this remarkable organization, we are reminded that there is still much work to be done.
Nauyin waɗannan fa yakan ya ɗoru a kanmu ne, mu ne musulmi. Mu ma musulmai ba su 'yan siyasa kaɗai ba, mu ma ya dace taro sisi a rinka musu. Wani zani a sai a ba su. Ko ba haka ba? Yau kun zama kamar yadda mu da aka haife mu a musulunci, ɗaya muke, yau ɗaya muke. Ba bambanci yanzu. Allah ƙarfafe ku.
We urge others to join Rabo na Jama'a Foundation in their mission to empower vulnerable groups and to help create brighter future for all.
Gaskiya da abin da za mu faɗa sai godiya. Mu dai inda muka tsinci kanmu a ciki, muna roƙe Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu a ciki a cikin sunansa. Wanda ya kawo mana wannan kyauta kuma muna gode mishi. Allah ya ƙara buɗa mishi hanya. Kuma Allah ya karfafe mu a cikin abada. Gode, Allah ya ƙara buɗe hanya, Allah ya saka da alheri.
Join Rabo na Jama'a Foundation in their mission to empower vulnerable groups. Together, we can make a difference.